Ce ka ce.
Alƙalin ba daga fadar shugaban ƙasa na nunar da cewa Talatan mako mai zuwa zai girke kasafin kuɗin 2025. Sai dai tana karibin shi Daniel Bwala ke cewa ba maganar taka takara 2027 da abin ta ba. Illa iyaka maganar fafutukan cika alƙawuran da ya ɗauka wa 'yan Najeriya.
Da alamu dai za a kama mai kamawa nan da 'yan kwanaki matuƙar da bai bayyana a gaban kotu ba. Hakan kuwa na zuwa ne a daidai lokacin da aka ji wata babbar kotun tarayya tana baiwa babban sufeto janar na 'yan sandan tarayyar Najeriya Kayode Egbetokun cewa yayi maza maza kawai ya bayyana a gaban kuliyar nan da kwanaki 42 ko kuma ita ma ta sa a kama shi. Sai dai can ita ma majalisar dattijan tarayyar Najeriya an ji ta bulla tana bayar da nata umarnin ga ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike game da rushe-rushen da ya faro da ta ce tsagaita wuta har sai lokacin da kwamitin wucin gadi na majalisar ya kammala dukkanin wani bincike.
A ƙashin ƙasa da kwamitin tattalin arziki ta ƙasa ta tana tabbatar da aminta da maganar ƙirƙirar 'yan sandan jihohi. Da gefe guda jam'iyyar NNPP korafi take da cewa bakin haure fada ta kora suna ci gaba da yunkurin damalmala jam'iyyar NNPP.
A ƙarshe an ji majalisar dattijan tarayyar Najeriya ta yanke hukuncin ce a tattara mata dukkanin shugabanni na kamfanin nan na Julius Berger saboda sun ki amsa gayyatar ta. Shi kuwa shugaban hukumar zaɓen tarayyar Najeriya Mahmud Yakubu an ji shi ne yana faɗawa 'yan Najeriya cewa hukumar zaɓen tarayyar Najeriya ma ta tattaro wasu shawarwari guda 142 wanda kuma za su tabbatar da tsari da inganta dukkanin wani zaɓe na wannan ƙasa.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana wanda ni Ali Sabo Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga.
Za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Alabis da 3868 tantan. To sai dai a gefe guda a wannan karo mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ne Alhamis ɗin nan ya jagoranci zaman kwamitin tattalin arzikin fada shugaban kasa, wanda shine karo da 146. Taron dai ya ga gwamnoni rigis da made mataimakan gwamnonin ga waɗanda suka wakilta, inda aka tattauna batutuwa da suka shafi makoman tattalin arzikin Najeriya. Har ma dai gwamnonin sun yi matsaya na cewa ya dai kamata a ƙirƙiri 'yan sandan jihohi. Bayan da ministan wurin tare Abuja ya samu ke ya gabatar da shawarwari a madadin gwamnonin da neman ƙirƙirar 'yan sandan jihohi kurum da haka zai taimaka wurin magance da yawan matsalolin tsaro da ake fama da su. Da yawan dai gwamnonin alkalima na nunar da cewa sun aminta da ƙirƙirar 'yan sandan jihohin da a watan Nuwamba ma dama jihohin Kwara, Kebbi da Adamawa ne suka ce a ba su dama su ƙara tattaunawa kafin fitar da matsayinsu akan wannan doka. Amma dai ya zuwa yanzu jihohi 35 sun aminta da ƙirƙirar 'yan sandan jihohin, da wannan ke shimfiɗa dama na yunkurin ɗaukan matakai na gaba na tabbatar da ganin cewa an samar da 'yan sandan na jihohi. Shi ko a gefe guda minista na tsaro ƙarami Bello Matawallen Maradun na da na tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa kar fa su ɗauki maganar garan bawul dokokin haraji a matsayin wata ƙiyayya, ba ƙiyayya ba ce. Ila iyaka fafutukan shugaba Tinubu ne kawai na ganin ya samar da sauwa-sauwa wa al'ummar ƙasa. A cewar ministan na tsaro fa dolen dole su mara baya wa garan bawul wa dokokin harajin, domin dai zai samar da alfanu wa 'yan Najeriya kuma za a ga alfanun shi ma nan ba da jimawa ba. Ita kuwa zauren majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya tuni take faɗi wa fadar shugaban ƙasa cewa ya dai kamata a ɗauki wasu kuɗi masu kauri a hankaɗa su akan maganan ƙirƙiran wasu ƙauyuka da za su samar da ƙwarewa da gogewa na harshen Larabci, musamman ma dai a Maidugurin Borno. Ɗan majalisa Abubakar Fulata daga Borno ne dai ya gabatar Da muhawara akan magance yunkurin ambaliyar ruwa da ke ci gaba da mamaye yankin shi. Da shi dai akwai yankuna fa da ma daman ba samar da ingantaccen yanayi na harshen Larabci ba, ba za a iya magance matsalolin ba. Shi kuwa hafsan sojin ƙasan nan Oluya Dana da yake tabbatarwa da 'yan ta'adda tare ƙasan nan cewa hirɗinsu za fa su ga wuta, za su ga fito da fito da za a ci gaba dai da sunan ba da jimawa ba. Domin da shi sun yi dukkan mai wa wurin tabbatar da garcewa sun daƙile matsalolin tsaron. Kuma nan ba da jimawa ma dai za a ga ci gaba da su kwana da za su yi domin tabbatar da garcewa an magance matsaloli da ƙalubalen tsaro da ke damun lunguna da saƙunan wannan ƙasa.
Daga can kuwa ita an jo ta babbar kotun tarayya da ke birnin Bayelsa a wannan rana tana mai ƙara tabbatar da babban sufeto janar na 'yan sandan tarayyar Najeriya Kayode Egbetokun da ta ce dole ne sai ya gurfana a gabanta kuma dududu a cikin 'yan kwanaki 42, saboda ana zargin sa da cewa ya ci bashin wasu gidajen da kotun ta ce kuma kuɗaɗen nasu sun kai naira miliyan 649, wanda take buƙatar babban sufeto janar na 'yan sandan tarayyar Najeriya ya bayyana a gabanta domin ya barbaje mata bayanai. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da alkalin kotun TY Abasi ya buƙaci babban sufeto janar na 'yan sandan tarayyar Najeriya Kayode Egbetokun ya bayyana domin amsa tambayoyin kare kai game da wata ƙara da ya ce Darius Obianan ya kai gaban kuliyar. Yana mai ƙara da cewa kotun dai tana buƙatar babban sufeto janar na 'yan sandan tarayyar Najeriya da shi da wasu mutane guda biyun da ake ƙarar su kuma wanda ta ce dukkaninsu 'ya'yan hukumar 'yan sanda ne su zo su kare kansu, in kuma baka ba dai kotun za ta yanke hukuncin da ba zai yi masa daɗi ba.
Da Najeriya da an yi kotu ta gayyaci sufeto janar na 'yan sandan Najeriyawa ya bayyana a gabanta. Kansar kabalballiya na naira miliyan 649 da jami'an sanda suka zauna a otal sa'ilin aiki, amma kiri da buzu mai otal ɗin ya ce ba a miƙa mai kuɗi ne ba. Ca yayi nan da ki. Yau ala ɗaya na shekara 10 ne wannan kuɗi ko, amma miliyan 649 ake magana. Kana zazzage kayan Najeriyawa makamallan. Miliyan 600 nan na iya gina dukkanin gidaje da jami'an sanda za su rinka zama idan sun je aiki wanga jiha, amma kiri da muzu kaga ana neman danna dannan shi ne kan cewa kawai an zauna otal. Da Najeriya ya ce kayan Najeriyawa na bati. Haka kake ji alƙalimansa ana hankaɗawa akan abin da bai taka kara ya karya ba. Ba kuma yadda za ba Najeriya ya ce bai yadda ba, ba ma za a tambaye shi ba ka aiwatar. Shi dai nashi ya ji ya ga alƙaliman komi zai sai dai yayi. An riga dai an sha shi musalla daɗa kurum jiran Najeriya.
To sai daga karamar hukumar Kubau ɗin jihar Kaduna kuwa, matashin ɗan siyasan nan Alhaji Umar Yusuf Askiyan da ya daɗe yana fafutukar ganin ya kwakule dukkanin wata damuwa ta talakawan karamar hukumar Kubau da jihar Kaduna. An ji shi ne a wannan rana yana mai ƙara da cewa da yake da yana nan akan bakansa na ganin cewa ya kwakule dukkanin damuwa ta talakawan akan gonakinsa, amma dai dole ne su ma talakawan su riƙa biyan kuɗaɗen harajin da ya ce da su ne ake gudanar masa da ayyuka na more rayuwa.
Ina nan a matsayin da ka san akan talaka, ban canza ba. Saboda abin da ya sa ban canza ba, muna da wurare ne ya fito fanni fanni, kowa za ka ji shi yana son a ya ce talaka kaza. Yanzu akwai agric, rabananta 30,000 ne. Akwai environment, rabananta 20,000 ne. Akwai market da giloma, ba mu san nawa za ta sa ba, kuma ita ma duka kayan gwamnati ne. To muna so ne dukkan mutanen nan da suka faɗin farashin kuɗin su, dan Allah dan annaba, talakawan jihar Kaduna daure su rufe ido su biya ka'ida. Ka ji manufa na.
Wasu za su ce a wannan hali da ƙasa ke ciki, shi talaka idan ba a sassauta mishi a daina karɓar haraji wurin shi ba, wani sauƙi za a kawo mishi ne a tallafa ma rayuwar shi, misali idan a rage mashi raɗaɗi a wannan yanayin?
Ka so samun gurin da yake mun ƙaiƙayi, kar ka manta. Wallahi manomi yanzu ya gode ma Allah, saboda manomi wallahi shi abin sha'awa ne. Ma'aikacin gwamnati wallahi ba abin sha'awa ba ne, abin tausayawa ne. Saboda manomi zai hau motar miliyan 20, za ga manomi ya sai da masara naira 60,000. Da masara lokacin gudu da ban manta ba za ka kawo buhu ne 500,000. Yanzu gashi an bunƙasa noman masara ne, za ka ɗauko ta ɗanya a gona ka sayar naira 60,000, 70,000. Muna so ne tunda suna biya ga kuma nan canjin yanayi, su yi haƙuri da abin da su gani. Don Allah, don girman Allah, na roƙon talakawan mu su ji Su gani su kau da kai, don Allah su je su biya ka'idojin da ake musu, su yi haƙuri, lokaci ne. Kuma yanzu babu abin da ake kallo a Najeriya kamar noma.
Amma dai wani tabbaci kuma za ka ba su cewa misali inda suka biya harajin na yadda gwamnati ke buƙata, za a ƙyale su su ci gaba da noma gonakin da suka saba nomawa, ba za a riga musguna musu ko ana musu 'yan mazurai, musamman da ake zargin wasu 'yan siyasa da jami'an gwamnati ke yi ba?
A zamanin gwamnatin baya kenan, tsohuwar gwamnati, amma a sabuwar gwamnati na maka alkawari, kuma ina so in gaya maka, ka gaya mu duniya cewa na tabbatar wallahi mai girma gwamna Uba Sani ba a zalimin talaka ba ne, mutum ne mai kishin talaka. Kuma wallahi kamfanonin da muke da su wallahi a jihar Kaduna, na rantse da kalmar la ilaha illa huwa, sun fara tafiya. Talaka ya sha hurumin shi da hankalin shi dawo jiki shi. An Allah da gonakin da aka ƙwace na talakawa, muna sa zuciya nan da Janawari sun koma guraren su.
Sauran 'yan kwanaki kenan fa kake ba da wannan tabbacin, nan da watan ɗaya.
Ina baka tabbaci ne mai kyau saboda muna da masu gida mutanen kirki. A na farko akwai mai girma sarkin Fulotin Zazzau, na sha gaya maka uba ne ga talakawan jihar Kaduna. Ka san wannan? Akwai mai girma gwamna, shi wallahi saboda tausayin talaka yake ba da, a ido na yau ake ba da buhun shinkafa 40,000, sukan ba ma'aikatan su saboda ma'aikaci ya zama abin tausayi ba shi. Na san wannan, kuma na gani an raba taki buhu biyu kyauta, kuma ga taraktocin noma ga sunan dula adadi. Wa'annan abubuwan gwamnan jihar Kaduna ya tada ne su don talaka ne ji sauƙi. Wallahi tallahi mutanen jihar Kaduna za su bunƙasa, za su ji daɗi. Talakawan jihar Kaduna wallahi shekara ɗaya ne, shekara ne biyu, wallahi kai ma da kanka ɗan jarida sai ka zama abin sha'awa.
Matashin ɗan siyasa da karamar hukumar Kubau ɗin jihar Kaduna, Alhaji Umar Yusuf Askiya kenan, lokacin da ya bullo yana ci gaba da fafutukar kwakule dukkanin damuwar talakawa na karamar hukumar Kubau da jihar Kaduna, wanda har ma aka je na mai kara caji da yake da yana nan akan bakansa na ganin cewa sai ya kauda dukkanin wata damuwa ta talakawan, amma dai dole ne su ma ya kira ga talakawan da su riƙa biyan kuɗaɗen harajin su.
Sai dai daga fadar shugaba Tinubu rahotanni ne ke nunar da cewa shugaba Tinubu ya riga ya shirya tsaf domin tabbatar da garcewa ya girke kasafin kuɗin 2025 idan Jalla ya kai mu Talatar nan gaban majalisar tarayyar ƙasa nan da majalisar wakilai ta tarayyar wannan ƙasa. Tuni dai alƙalma kenan cewa za a yi wannan zama ne a haraban majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya. Kuma ma dai tuni rahotanni kenan da cewa kasafi ya kai naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 47 da miliyan dubu 900 a kan gangamai miliyan 2.600 da za a riƙa haƙowa, sai dala ɗayan da za a yi canji ta kan naira 1,400. Tuni ma dai kakaki na shugaba Tinubu Daniel Bwala ke tabbatar da cewa magana fa na zahiri, shugaba Tinubu fafutuka yake na tabbatar da ganin cewa ya cika alkawuran da ya ɗauka a Najeriya a takarar 2023, amma ba magana yake na fafutukan lashe zaɓe a 2027 ba. Wannan ba shi ne gaban shugaba Tinubu ba, illa fafutuka kawai na tabbatar da garcewa ya samar da ayyukan alasan barka a matsayin wani ɓangare na cika alkawarin da ya ɗauka wa 'yan Najeriya a daka masu fafutukan 2027 su tsayirta ba a zo wurin ba, kuma ba nan shugaba Tinubu yake ba. Ita tun a gefe guda ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ma dai take tabbatar da cewa maganan garan bawul wa dokokin haraji ta riga ta kafa kwamiti da ta miƙa wa daftarin ya je karatun ta na tsidai mara fulla-fulla. A ƙarshen kashe da ya ba ta matsaya na abin da ya gani kan waɗannan dokoki da ake na mai musu garan bawul na haraji. Da kashe-kashe dai ita ma za ta fitar da matsayin ta na aminta ko rashin aminta da waɗannan kudurori. Can daga Kanon Dabo kuwa alƙalma da yake na da cewa gwamnati Abba Kabiru Yusuf na Kanan Daban ya wartaki sakataren gwamnatin shi Abdullahi Bicin da ake ganin cewa karibin shi ne kuma ana tare. Tuni ma dai ya kori shugaban ma'aikata ta gidan gwamnati Sagagin da shi ma da ake ganin ya shiga cikin waɗanda ake ganin sun saba da Abba Kabiru Yusuf ɗin. Da mafasa bakin lamuran da ya shafi siyasa suke ganin cewa magana ce dai ta kirkiran Abba tsaya da kafan kan da ƙarshen ƙarshe guduma ta faɗa kan waɗanda ake ganin cewa su suka ƙirƙiri wancan ƙungiya ta Abba tsaya da kafan. To sai dai shi a gefe guda limamin jawo hankalin jagorori a wannan ƙasa kan fitakin talaka Honorable Ubala Salman Tuna ne yake ci gaba da tilawa na kawo bayanan tabbatar da cewa dai ya kamata jagorori su fitakin talakawa idan kai la'akari da hali Da talakawan ke ciki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina so in yi kira ga iyayenmu malama na addinin Musulunci da lallai ne in an zo taro na ƙasa ko na jiha, ku tashi a gaban jama'a ku faɗa ma shugabannin ƙasar nan gaskiya, da gwamnoni da 'yan majalisu da sanatoci da ministoci, halin da suka sa al'umma. Lallai babu ko shakka in kun shiga ɗaki kun faɗa musu, kun musu nasiha, wannan mutane ba su yadda da wannan nasihan ba. Dalili kuwa shine yanda suka fito a fili suna azabtar da kowa, kowa in ya fito bai san ma inda zai je ba, yau ta isha kowa. So don haka a gaban kowa za ku fito ku faɗa musu saƙon Allah da manzon Allah. Shine manzon Allah a hajjin shi na bankwana ya bayyana cewa wanda ya ji ya faɗa ma wanda bai ji ba. Shugabanni, ku riƙe amana, musamman ku tsara rayukan musulmi, ku tsara dukiyoyinsu, ku tausaya ma matayenku na aure, ku tausaya ma ƙananan yara, kar ku ci amanan al'umma. Yanda in an ci amanan ku ba za ku so ba, haka kar ku ci amanan wasu. Lallai babu ko shakka shugabannin ƙasar nan da gwamnoni da ministoci da sanatoci, ba mu taɓa jin cewa an kakkashe iyalansu ba ko an kidnapping iyalansu ko wani abu makamancin haka, amma na sauran al'umma ana yi. Ya aka yi su da iyalansu suka samu tsaro, amma sauran al'umma kullum suke halin ɗarɗar a ko da yaushe? Ba asibiti mai kyau, ba ruwa, ba wuta, ba abinci, ba taki, ba fetur. In ma da wannan abu, lallai wani abu ne zaka siye shi mai tsada wanda kullum in ka fito sai ka yi bara, sai ka kaskantar da kanka. Bayan musulmi mumini wallahi ba kaskantacce ba ne. In ka ce ni ina amfani da wannan ne ina siyasa don in samu samfati, to kai ma ka zo ka yi amfani da irin wannan ka yi kira a tausaya ma talaka, ko in kana kan madafin ikon ka tausaya ma talaka yanda za su samu sauƙin rayuwa, saboda a ci gaba da zaɓenka, ni kar a zaɓe ni. Wannan siyasa mai kyau kenan. Wannan kenan. Yanzu ba amanan al'umma ba talaka, amanan Allah ma ana ci, ana cin dukiyan Allah, kuma Allah zai ɗauka mataki akan wannan. Talala ne. Yanzu masallatan Juma'a nawa ne, da masallatan Idi nawa ne, da masallatan Hafsu Salawati nawa ne za a tara kuɗi a hannun shugabanni ko waɗanda mutane suka amince da su, wanda za a yi launching a ƙaddamar da wannan abu, amma ko shekara ɗaya ko shekara 2 ba za ka ƙara jin kuɗin nan ina ya shiga ba, kuma ba wanda yake da ikon ya magana saboda kar a sa mishi alaman tambaya akan shi. To ko me za a yi maka, ka fito ka faɗa saƙon Allah da manzan Allah, duk abin da gaskiyanka ta ja maka ta biya. Sannan na dawo maganan musamman Senate Committee on FCT da House of Representative Committee on FCT. Wannan abin da Wike yake yi, bana ganin laifin Wike, laifin su nike gani. Su shugabanninmu ne 'yan arewa da shugaban majalisar tarayya Tajudeen Abbas, su kira shi cewa wa'innan 'yan arewa da yake kamawa yake ce musu mabarata, ya sani a constitution, constitutionally ya ba ɗan Najeriya dama ya je ya zauna a duk inda yake so a Najeriya, amma bai yiwuwa ana walakanta su, ana sa su a rana, su ba sa cewa komai, suna waiga fuskan su, su nuna ba su sani ba. Kwamiti su kira su a gaban ko a kira Wike, ba mu yarda ba, dan me yasa za ka yi haka? Constitution ya ba su dama, kuma constitution ya kawo ka a minista, doka ne ya ba su dama su zauna inda suke so. In sun nemi abin nan ba za ka ba su ba, ka ƙyale su. Wa'yansu in sun ba su, fine and good, in ba su ba su ba, fine and good, amma kun waiwai ga baya, wa'annan mutanen kuma su suka zaɓe ku. Ji tsoron Allah, musamman in an ci kuɗin addini na masallatai da sauran abubuwa. Wa'yansu sai su ce eh, an yi magana, wani ya yi magana mai kyau, amma su ba za su iya fitowa su yi ba saboda suna jin tsoron wasu ko kar a sa musu alaman tambaya. Wannan ba daidai ba ne, munafinci ba zai kai mu ko ina ba. Ina kira ga shugabanni da mu 'yan siyasa gaba ɗaya generally, mu ji tsoron Allah. Wallahi Allah zai tambaye mu duka abin da muka aikata, kuma Allah na nan a madakata. Sauran kuma kwana 34 a yanke shari'a na masarautar Zazzau. Allah ya sa mu ji alheri. Sannan a yanzu ya tabbata sarki a Kano guda ɗaya ne, shine mai martaba Aminu Ado Bayero CFR, saboda wani shi a matsayin shi ya naɗa hakimi bai naɗu ba, domin san sarki ko in ya naɗa hakimi to zai naɗu. Assalamu alaikum.
Limamin jawo hankalin jagorori kan fitaken talakawa na Bul Ubala Salman Tura kenan. Yake ci gaba da karatun tiriyan tiriyan na tabbatar da jagorori cewa ya dai kamata a fitakin talakawa bisa la'akari da hali da yanayi da aka tsilma talakawan yanzu a ciki.
Tikicin kuwa ita tana kaji majalisar dattijan tarayyar Najeriya ta bayar da umarnin sammacin kamu na shugabannin kamfanin nan na Julius Berger da ta ce duk inda aka gansu a tattara mata su, saboda dai sun ki amsa gayyatar da majalisar dattijan tarayyar Najeriya ta yi musu. Wannan da yana zuwa ne biyo bayan wani kuduri da wani dan majalisar dattijan tarayyar Najeriya, Sanata Osita Ngwu, wanda yake wakiltar jihar Enugu ta Yamma, ya bulle na mai gabatarwa a gaban zauren majalisar dattijan tarayyar Najeriya a wannan rana, inda ya nuna damuwarsa matuƙa akan yadda shugabannin kamfanin na Julius Berger suka kasa bayyana a gaban kwamitin ayyuka na majalisar dattijan tarayyar Najeriya da ta daɗe tana tura masa da goron gayyatar ta. Haka kuma an ji ɗan majalisar yana mai karaca ya fa lura cewa kamfanin na Julius Berger ya ƙi zuwa ne gaban zauren majalisar dattijan tarayyar Najeriya saboda ya san da yana da kashin da bai riga ya wanke ba na ƙarasa aikin kwangiloli, wanda kuma tuntuni dai majalisar dattijan tarayyar Najeriya ta ci gaba da jaddada masa cewa da bashi wa'adin cewa ya kammala ayyukan da suka rage masa, amma kuma kiri da mazu kamfanin ya kema da gazzakin kammala ayyukan, kana kuma ko kaɗan yake amsa gayyatar majalisar dattijan tarayyar Najeriya. Da wannan ne dalilin da ya sanya majalisar dattijan tarayyar Najeriya aka ji bayan tattake wurin da aka yi a zauren majalisar dattijan tarayyar Najeriya, wanda har ma aka ji 'yan kwamitin sun buƙaci shugaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya ya tilastawa kamfanin na Julius Berger domin da ya gurfana a gaban zauren majalisar don ta gudanar da dukkanin bincike. Daga nan ne shi ma dai aka ji Sanata Abdul Ningin da ke wakiltar jihar Bauchi ta Tsakiya yana tabbatar da goyon bayansa, inda ya nuni da cewa kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya da kuma dokokin majalisar dattijan tarayyar Najeriya sun baiwa shugaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya dukkanin damar kamo dukkanin wani mutum da yake bayyana a gaban zauren majalisar dattijan tarayyar Najeriya. Ko da yake dai shi an ji Sanata Adam Oshiomhole yana bambanta nasa ra'ayi, inda ya kara da bayar da shawara ga shugaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya, Sanata Godswill Akpabio, da cewa ya kamata dai a fara aiki da takardar sammaci ne ga shugabannin kamfanin na Julius Berger, wala Allah daga bisani idan ba su gurfana ba a gaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya sai ya aiwatar da izinin kamun su. Sai dai kuma ƙoƙarin ganin cewa a tabbatar da an yi komai akan tsari ne ya sanya aka ji kuma majalisar dattijan tarayyar Najeriya ta sake bayar da wani umarni ga ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da ta ce dakata da dukkanin wani aikin rushe-rushe da ture-turen gidaje da ya ɗauko a babban birnin tarayya Abuja har sai kwamitin wucin gadi na majalisar dattijan tarayyar Najeriya ya kammala bincike kafin ministan babban birnin tarayya Abuja ya ci gaba da gudanar da aikin ture-turen gidajen da ya faru. Wannan kuma matsaya an cin mata ne a zauren majalisar dattijan tarayyar Najeriya a wannan rana ta Alhamis, bayan wani ƙudurin doka da Sanata Ireti Kingibe ya gabatar a zauren majalisar dattijan tarayyar Najeriya, inda ya nuna damuwarsa akan yadda ake ta rusawa al'ummar birnin tarayyar Abuja shaguna da gidaje, inda yake mai karaciya gaskiyar magana idan dai majalisar bata ɗauki matakin gaggawa na dakatarwa ba, to akwai yiwuwar cewa hakan da ya ka ci gaba da daƙile dukkanin wata dama ta al'umma, wanda hakan ne ya sanya tuna ka ji bangarori da dama da suka yi lugudan laɓa kan ƙudurin Sanata Kingiben suka tsayar da matsayar cewa a aikiwa da ministan babban birnin tarayya Abuja sanarwar cewa ya dakatar da dukkanin rushe-rushen da ya faru, saboda dai an fara gano cewa ma rushe-rushen da ake gudanarwa a birnin tarayya Abuja ba sa kan tsari, kuma ga irin yadda al'ummar birnin tarayya Abuja ke ta zuwa suna miƙa koke game da shiga halin haulayin da ake yi da kuma dukiyoyin jama'a na biliyoyin naira suna ta ƙara salwanta. Daga nan ne kuma shi ma dai sai aka ji shugaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya, Sanata Godswill Akpabio, yana tofa albarkacin bakinsa da cewa kuma gaskiyar magana matuƙar dai ba dakatar da irin wannan aiki na rushe-rushen da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ɗauko ba, akwai yiwuwar cewa wasu jama'ar da suka jawo shi za su gurfanar da gwamnatin tarayyar Najeriya a gaban kuliya, wanda kuma ya ce wannan da ya dama ce da al'ummar ke da shi. Saboda haka ne ya buga gudumar yanke hukuncin tabbatar da cewa a dakatar da rushe-rushen har sai lokacin da kwamitin wucin gadin ya kammala dukkanin wani bincike. Sire can kuwa shi tuna ka ji shugaban hukumar zaɓen tarayyar Najeriya mai zaman kanta ta kasa Mahmud Yakubu yana mai ƙara tabbatar da 'yan Najeriya ne shi tuni ma dai suka kammala bincike har sun riga sun tattaro dukkanin wasu shawarwari da ya ce guda 142 wanda za su amfana da su wajen tabbatar da tsarin zaɓe a wannan ƙasa. Jawaba kan na shugaban hukumar zaɓen tarayyar Najeriya ta ƙasa ta INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, na zuwa ne a wannan rana ta Alhamis bayan da hukumar ta ce ta gano cewa akwai shawarorin da ya kamata su yi amfani da su wajen tabbatar da tsarin zaɓe na wannan ƙasa. Shawarorin kuma sun shafi yanayi da shirye-shiryen gabatar da lamarin da suka shafi masu jefa ƙuri'a a wannan ƙasa, wanda har ma aka je na mai karaciya kuma cikin shawarorin da suka riga suka tattaro sun haɗa ne da na jam'iyyun siyasa da kuma masu kada ƙuri'a da sauran masu ruwa da tsaki da dai sauran dukkanin masana akan harkokin siyasar a tarayyar Najeriya da suka bayar. Har wa yau kuma an ji yana mai ƙara da cewa shawarorin sun shafi jami'an zaɓe da ma'aikatan hukumar zaɓen tarayyar Najeriya da su kansu masu saka idanu akan al'amuran zaɓen tarayyar Najeriya. Sai dai kuma a wurin.
Taron tuntuɓar na hukumar zaɓen tarayyar Najeriya na ƙarshe da ya gudana birnin tarayya Abuja, an ji shugaban hukumar zaɓen tarayyar Najeriya Farfesa Mahmud Yakubu yana mai kara da cewa hukumar zaɓen tarayyar Najeriya ta INEC ta mai da hankalin ta wajen tabbatar da cewa ta kwakulo dukkanin tsare-tsare da kuma wasu darussa da ta ɗauka a babban zaɓen shekarar 2023 da ta gabata. A ƙarshe ne ma kuma aka je na mai kara cewa a kuma cikin shawarorin akwai guda 48 da suke da buƙatar ɗaukan mataki daga masu ruwa da tsaki daban-daban da suka haɗa da hukumomin tsaro, masu gudanar da harkokin sadarwa da wayar da kan jama'a, game da hukumomin doka da kuma jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyin sufuri, ƙungiyoyin farar hula, uwa uba har ma da kafafen yaɗa labarai. Har wayo kuma akwai wasu shawarwari guda takwas su ma wanda ake buƙatar majalisar dokoki ta ƙasa da tabbatar da nata aikin a kansu, wanda ya ce kuma nan da 'yan lokaci kaɗan ne ma da ya hukumar za ta gabatar da kwamitin haɗin gwiwa na majalisar dattijan tarayyar Najeriya da na wakilai domin da ya su tabbatar da ƙudurin doka. Yana mai ƙara cewa kuma ciki mahimman abubuwan da ya kamata ce an tsayar da su su zama doka akwai sauye-sauyen sakamakon zaɓe da ya ce sau da dama akan samu, kuma su ma dai suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo hukumar cikashi. Haka kuma hukumar ta yi imanin cewa ɓullowa da tsarin nan na tantancewa na masu kada ƙuri'a ta hanyar na'urar BVAS, wannan shi ma zai yi matuƙar amfani wajen tabbatar da tantance masu kada ƙuri'a a wannan ƙasa.
To sai dai a ci gaba da rikita ta rikita da ke faruwa a jam'iyyar NNPP, shugaban jam'iyyar NNPP a tare ƙasar ne da ya bulla yana tabbatar da cewa dole dole ne su fito ƙarar su tabbatar da waɗanda suka wartaka a jam'iyyar NNPP cewa su daina alakanta kansu da jam'iyyar NNPP, domin ba membobin jam'iyyar ba ne, a daka ba su da dama na ci gaba da manna kansu da jam'iyyar NNPP. Kuma daman suka ya kafa yunkuri ne na kakka tsakan jam'iyya, kuma jam'iyya ba za ta lamunta ba. Ahmad Ajujin da ke shugabantar jam'iyyar NNPP ya ce sun kai ziyara wa sharkwata hukumar shirya zaɓe mai zauka ta ƙasa domin tabbatar da shugabancinsu a matsayin jagororin jam'iyyar NNPP. Da madai jaddada cewa su aka tabbatar a matsayin shugabannin jam'iyyar NNPP a wannan ƙasa. Kuma da an karar da hukumar shirya zaɓen na cewa sun wartaki wasu 'yan jam'iyyar NNPP a makiri da musu. Suna ci gaba da alakanta kansu da jam'iyyar NNPP da kashe-kashe fa ba za su lamunta ba. Cikin dai waɗanda jam'iyyar NNPP ƙarƙashin Ahmad Ajuji suka wartaka, har da jagoran jam'iyyar NNPP Dr. Musa Kwankwason da suke cewa shi fa ya zo ya damalmala tsarin jam'iyyar NNPP, kuma ba za su lamunci duk wani yunkuri na kakkatsa musu jam'iyya da yake ƙoƙarin yi ba. Sai dai shi a gefe guda minista na babban tare Abuja an ya samu kenan da ya bula yana tabbatar da cewa duk da su kan lamirin shi da ake na cewa yana ci gaba da ruguje gidaje da madai kamfanoni a wurin tare Abuja, ya kamata a gane cewa ba fa zai daina waɗannan ruguje-ruguje da yake ba, domin da ya magana na zahiri dukkanin waɗanda yake ruguje musu kadarori. To fa sun yi gini ne ba bisa ka'ida ba, kuma an ba su jadawali na cewa ya kamata su tashi, amma ba su tashi ba, shi sanya dole a ɗauki waɗannan mataki akan kadarorinsu.
Tukicin kuwa shi tuna kaji ɗan majalisar wakilai na jam'iyyar Labour Party a Jan Alfred Iliya ya bulle na mai sauya sheka daga jam'iyyar ta Labour Party a wannan rana zuwa jam'iyyar APC da ya ce ita ce yake ganin mafita. Shugaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya Abbas Tajuddin yan Zazzau ɗin Zare ne aka je na mai bayar da sanarwar canza shekar ɗan majalisar zuwa jam'iyyar APC a wannan rana. Ɗan majalisar da ya kasance na wakiltar mazaɓar Jos ta Kudu ne a zauren majalisar wakilan tarayyar Najeriya da aka ja wannan rana yana mai tabbatar da duniya cewa ya koma shi ma cikin gidan jam'iyyar APC, wanda kuma ya ce kwanaki biyun da suka gabata ne ma da ya yanke wannan shawara da ya ce shi ma da ya gwara kawai ya tsinduma cikin gidan jam'iyyar APC domin a dama da shi, bayan ganin cewa ɗaya daga cikin ɗan majalisar wakilan Shalom ya fada cikin gidan jam'iyyar APC, wanda shi ma ya ce hakan da zai ba shi dama wajen tabbatar da ƙwarin gwiwarsa na ganin cewa ya taimaka wajen an tabbatar da tsarin shugabanci na gaskiya, wanda kuma ya ce ta hanyar jam'iyyar APC ne shi ma dai kawai zai iya ba da tashi cikakkiyar gudunmawa. Haka kuma akwai wani rahoton ma da yake ƙara tabbatar da cewa mako gudan da ya gabata akwai da wasu daga cikin 'yan majalisar wakilan da suka fito daga jam'iyyar Labour Party nan ma da suka yi tsallan tsallakawa cikin gidan jam'iyyar APC. To sai dai kuma akwai buƙatar jefa tambaya, menene dalilin da ya sanya 'ya'yan jam'iyyar Labour Party ke tsallakewa ya zuwa cikin gidan jam'iyyar APC tun kafin zaɓe ya karatu?
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu sauraro akwai alƙawarin na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zakata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni su da hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Saƙon na farko ya fara.
Ne da cewa an ce ka ce ku ja kunnen 'yan majalisu kada dai su yadda kaka bawa talaka wannan haraji. Saƙon Sahalu 'yan Maska. Mai wannan saƙo ko ya ce a faɗa mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin Maliya, ya ci taliyar ƙarshe. Saƙon Sani Jafaru Turawa. Shi kuwa Nuhu Gwanki mai Manchester ya ce ai dama tun da muka faɗa hannun 'yan sari 'yan jam'iyyar APC sai abin da muka gani a Najeriya, ba ma haraji ba, inda abin da ya fi haraji za su kakaba mana. Kowa ya da kyau da ya zai ga da kyau. Shi kuwa Alhaji Abdulmumin mai fata Danja ya ce mu dai a ƙaramar hukumar Danja jam'iyyar APC yanzu ta ɗinke wuri guda, babu sauran wata damuwa. Yanzu abin da ya rage mana shine kawai mu tunkari yadda jam'iyyar APC za ta yi nasara a zaɓen ƙananan hukumomi. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na riga, da kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke biki-biki kamar fiko ne kamata san cewa ɗaya musu da kwanakin nasi aka madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Alhamis ɗin nan kwanaki sun dawo 896 kacakal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a zuba gamo na katari babu kire kuda gida ba tsigo suka madafiko ba mutuwa ba ta sai an gabar sanda ke faɗaɗa akan madafiko ba.
Yanzu kuwa sai alakaci Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isan Fambeguwa ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A ku dai hauro biyawa hauro biya. Hauro biyawa na tume da galantaban na galanto yarar halin haula haɗa shugaba zurwa jabolan tuna baya ya tumfaye su cikayya na garangan wadakon jangalin hauro biyawa don ta tsake hauroran zuwa tsibirin dangirai ikwawa. Tarewatawa ku da ƙurƙa'u ku da shan mundiriki a mulaka'un a zurwa jabolan tuna baya ki ayi na kwat a sadaka tsamu jaremar hujja ya yi shi kai kowa ya ji janta ma hauro biya ya raganyar dare wata hauro biyawa udankala an karkara a zaɓi zankan dubu bibiya da daɗi shirin bakwai ba wasalam huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasiru ya kuma birnin Yara kan shirye-shiryen na an ce ka ce sai kuma Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na riga ke fatan za a sake tarba a cikin wani sabon shirin na
An ce ka ce.